9 ga watan Maris na shekara ta 2021, shekara guda kenan, yayin da aka bayyana ɗa na uku ga marigayi Ado Bayero a matsayin sabon Sarkin Kano. Wannan ci gaba ya haifar da farin ciki ga al'ummomi daban-daban a jihar Kano da ɗaga darajar tsoho kuma Sarkin Bichi na farko Aminu Ado Bayero zuwa kujerar kakanninsa. Bikin na shekara guda an fara shi ne da addu'o'i na musamman a babban masallacin Juma'a na cikin gari ƙarƙashin jagorancin babban limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin da sauran malamai.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, cikin shekara ɗayan nan Kano ta samu zaman lafiya, Kano ta samu ci gaban da ake zato, wanda ba abin da za mu ce sai godiya. Muna ya gode maɗaukakin sarki ya kawo wannan shekara ɗaya lafiya, kuma muna addu'a Allah ya kawo shekaru bila adadin.
A fadar Kano, jim kaɗan bayan an gama addu'o'in, Mai Martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ganin wannan rana, tare da alƙawarin tallafawa da wasu tsare-tsare na gwamnati, musamman wajen samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa haɗin kai a jihar nan da ƙasa baki ɗaya.
Muna fatan aiki da sassan gwamnati domin duba yiwuwar buɗe wata kafa da matasanmu za su iya amfani da sababbin fannonin ilimi da kimiyya wajen cimma burinsu na kyakkyawar rayuwa a wajen ilimi, kasuwanci da zamantakewar zamani.
Ya shawarci al'umma da koyaushe su baiwa gwamnati haɗin kai, musamman a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen annobar COVID-19 ta hanyar bin matakan kariya a kowane lokaci. Mai Martaba daga nan sai kira ga malaman addini da su mayar da hankali wajen bunƙasa haɗin kai, tare da masu hannu da shuni da su riƙa taimakawa marasa hali a cikin al'umma. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.